Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Ana zaton wuta a maƙera sai ga shi ta tashi a masaƙa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ana zaton wuta a maƙera sai gashi ta tashi a masaƙa. An sami hikima a wurin wani mahaukaci wadda ta yi wuyar samu a wajen malamai. Wata rana bayan rigima ta ɓarke mai kaushi a tsakanin wasu ma'aurata, sai mijin ya yi rantsuwar saki ga matarsa ya ce mata, ba za ki dawo cikin kulawata ba sai rana mai shi'umci, marar alheri, marar haske ta zo. Sai matar ta tafi gidan iyayenta. Bayan ya samu nutsuwa sai ya yi nadama akan hakan, ya kuma fita neman fatawa akan wannan matsala a cikin garinsu. Bayan ya haɗu da malamin garinsu ya yi masa bayani, sai malamin ya ce, ba ka da mafita, a ina zan samo ma rana shi'uma hargitsatsiya mara haske? Sai dai ka tafi cikin birni ka samu malamin da ya fi ni, ƙila ya sama maka mafita. Sai mijin ya dawo gida ya yi shirin zuwa birni tun da sassafen gobe. Ya yi gaggawan fita zuwa birni, ya je babbar jami'a ya yi sallar azahar don ya samu ya tambayi limamin game da rantsuwar saki da ya yi wa matarsa. Sai dai amsar shi irin amsar na farko ce, wato malamin ƙauyensu. Malamin birni ya ce, daga ina zan samo da irin wannan ranar? Sai magidancin ya tafi kasuwar garin yana cike da baƙin ciki da damuwa da rashin sanin mafita. Ya zauna shiru ba tare da kula kowa ko sauraron kowa ba. Yayin da wani mai sai da kaya ya lura da halin da yake ciki, sai ya tambaye shi, menene damuwarka bawan Allah? Lokacin da ya bashi labari sai ya ce, duba damanka, ga wani mutum can, ka je ka tambaye shi game da matsalarka. Lokacin da ya juya ya kalli mutumin, ga mamakinsa sai ya gan shi yana a hargitse, a zaune a ƙasa dirshan, gashin kansa a cikurkuɗe. Ya ce, wancan zan je in tambaya? Sai aka ce masa eh. Sai ya tafi a cikin sanyin gwiwa, a ransa yana cewa, malamai ma sun rasa min mafita bare wannan. Daga isa gurinsa sai ya ce masa, ya bawan Allah, ina so in baka labari na. Ya ce, ina sauraron ka. Sai ya bashi labarinsa har ƙarshe. Sai mutumin ya ce masa, yau ka yi sallar asuba? Sai ya amsa mata cewa, ina ruɗe, wallahi ban yi ba. Sai ya sake tambayarsa, yaya mahaifiyarka take yau? Ya ce, ban samu ganin ta yau ba, ina gaggawa in fita neman mafita tun sassafe. Sai ya ƙara tambayarsa, me ka karanta na Alƙur'ani a yau? Sai ya amsa da cewa cikin fushi, na ce maka yau hankalina a tashe yake kuma ban ziyarci kowa ba, ban karanta Ƙur'ani ba. Sai ya ce masa, to je ka dawo da matarka, shin ina za ka samu wata rana da tafi wannan shi'umci, hargitsatsiyar rana marar haske? Ranar da baka yi sallar asuba ba, baka karanta Ƙur'ani ba, kuma baka gaisar da mahaifiyarka ba. Sai magidancin ya yi farin ciki ya sumbaci kan wanda ya yi tunanin mahaukaci ne. Ya ce, ka ceto ni ya malam kuma masani. Ya ce, me kake so in baka? Sai ya ce, ba na neman komai sai a wurin Ubangiji mahaliccina. Darasi: kana iya samun abin da kake nema a rayuwa a inda baka yi tsammani ba. Ilimi a cikin ƙiraza yake, ba a sanya tufafi masu daraja da nuna girma ba. Ka shaidinka, kada ka raina kowa. Ɗan uwa musulmi, kar ka yi wasa da sallah, kar ka yi wasa da karanta Ƙur'ani, sannan kar ka yi wasa da kyautata wa iyayenka. Ya Allah, ka sanya mahaifiyata da ta sauran musulmi a maɗaukakin matsayi a cikin aljanna. Amin.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.